Saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na yan agaji, uban matasa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo musu baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, wazirin sadiqin, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله، والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu yau a nan cikin garin Gombe, hedikwatar milki ta wannan jiha mai albarka, Ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, ina mana gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin ban sha'awa, wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, marigayi a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya azurta mu da shi, ya fara wa'azin nan a hankali har zuwa wani lokaci. Ku dubi yadda Allah ya haɓaka ƙungiyar ta zama yadda ta zama a duniya baki ɗaya. Bayan zaman shugaban babban malaminsa na sunna na tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa'innan iyaye masu albarka, muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Gaskiya mutanen Gombe, ya kamata ku ƙara yi ma Allah godiya bisa ni'imomin da Allah mai girma da ɗaukaka ya maku akan mutanen da Allah yake ba ku shugabanni a wannan jiha mai albarka. A da, kafin mai girma gwamna Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, da kafin shi a can baya mai girma Sanata Ɗanjuma Goje ne. Bayan shi aka samu mai girma Excellency Alhaji Ibrahim Ɗan Kwambo. Yanzu kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya sake yi mana arziki da mai girma Excellency Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. ‘Yan uwa, Alhaji Inuwa Yahaya shi ne mai masauki na a lokacin yana kwamishinan kuɗi a wannan jiha. A kodoni lokaci mukan shigo shigowa irin tamu, ba ta wa'azi ba. Ka san mutu in one ne. Mu yi wa'azi kuma mi kwangila, domin kada mu zama cima zaune. To, mai girma Excellency Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya shi ne mai masaukinmu tare da wani amini na, Alhaji Aliyu Marafan Funtuwa. Alhaji Aliyu Marafan Funtuwan nan, Allah ya anshi ran shi, ya rasu ba daɗewa. Muna makabarta na bugo waya na gaya ma mai girma gwamna cewa ranka ya daɗe, ga shi Marafan Funtuwa Alhaji Ali, Allah ya mai rasuwa. Ya nuna damuwar shi ƙwarai, hankalinsa ya tashi. Ya tambaye ni a nan kusa akwai wasu daga cikin 'ya'yan shi in haɗa shi da su. Na ce a'a, suna wata mota daban, ni ina wata, amma yanzu in mun isa gidan zan haɗa ka da su. Na haɗa su da shi, ya gaisa da 'ya'yan, ya masu ta'aziyya, ya yi ma iyalan ta'aziyya. Sannan ya yi min alkawari cewa insha Allahu zai aiko da tawaga ta musamman wanda za su zo su yi ta'aziyya. Kuma alhamdulillahi ya turo tawaga a ƙarƙashin ɗaya daga cikin kwamishinoninsa, Alhaji Shehu Madugu, ya kuma ba da tsabar kuɗi masu ɗimbin yawa, ya ce mu baiwa ainihin iyalan Alhaji Ali Marafan Funtuwa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ni ma a lokacin ya aika min da kuɗi, amma ba zan gaya maku ko nawa ba ne. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ga wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla biha albala. Qila wama hunna ya Rasulallah? Qala idza kana almagnamu duwala wal amanatu maganama والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه وارتفعت الأصوات في المساجد وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الهرير واتخذت القينات والمعازف وتؤلم لغير الدين وشربت الخمور واتخذت الأيئاء وشربت الخمور واتخذت القينات والمآذف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتكبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسحا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla biha bala, idan al'ummata ta riƙa aikata abubuwa guda 15, to bala'i zai riƙa sauka a ƙasar ɗaya bayan ɗaya. Ƙila wa ma hunna ya Rasulallah? Sahabbai suka ce, menene waɗannan abubuwa ya manzon Allah? Kala iza kana al-maganamu duwala, idan dukiyar baitul malin gwamnati ta zama ganima, falyartaqibu inda zalika rihan hamra. Idan dukiyar baitul malin gwamnati ta zama ganima, mutane su saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan attajirai ba su fitar da zakkar dukiyarsu, to a saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan aka mai da amana ganima, to mutane su saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama abokin shi yana wulakanta mahaifin shi, to mutane su saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama matar shi yana wulakanta mahaifiyar shi, to mutane su saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, mutane su saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga ana koyan addini ba don a taimaki addini da shi ba, sai don a yi amfani da addinin a ci duniya da tsinke, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Idan ka ga wanda yake shugabanta al'umma shine mafi lalacewarsu, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Idan ka ga ana haɗuwa 'yan maza da 'yan mata ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga ana shigo da kayan kaɗe-kaɗe da goge-goge a ƙasa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga ana shigo da nau'in giya iri-iri ana canza mata suna, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga wannan al'umma ta ƙarshe tana zagin wacce ta gabace ta, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Falyartaqibu inda zalika rihan hamra, falyartaqibu inda zalika rihan hamra aw khasafan aw masahan. To mutane su saurari zuwan wata iska ko nitsarwa, ko kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya riƙa sa ainihin ƙasa tana ruguzawa Da gidaje da mutane da masu mulkin da waɗanda ake mulka suna fadawa a cikin ƙasar. Ayyuhal ikhwatil afadil, ayyuhal ikhwatil a'izza, ya ummata Muhammad, ya ummatal Qur'an, ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aina antum? Ina kuke? Aina antum ya ummata Muhammad? Ya za a yi al'ummar musulmi su riƙa aikata wa'innan abubuwa? Allah ya ce inna aradna al'amanata ala samawati wal ard.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna aradna al'amanata ala samawati wal ard. Allah ya ce mun miƙa amana zuwa ga sammai bakwai. Allah ya ce musu ga amana, suka yi tawali'u, suka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Shine ma'anar fa'a shafaqna minha. Aka miƙa wa duwatsu da ƙasa amana, suka yi tawali'u, suka ƙasƙantar da kai, ba sun ƙi bin umarnin Allah ba ne, suka roƙi Allah ya yafe masu, ba za su iya ɗaukar wannan nauyin ba. Wal ardu wal jibal, duk an miƙa masu, ba za su iya ba. Wa hamala hal insan, mutum ɗan adam ya ce ya ji ya gani zai iya ɗaukar amanan nan. Innahu kana zaluman jahula, domin shi mutum da kake ganin shi mai yawan zaluntar kansa ne, kuma mai yawan jahilta inda al'amari yake ne. Inda mutane sun san nauyin amana, inda mutane sun san nauyin yadda Allah zai tada su gaban shi idan alkiyama ta tsayu ba tafinta. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ɗaya daga cikinku face sai ya tsaya gaban Allah, sun yi magana gaba da gaba ba tafinta. Wallahi billahi, inda mutane sun san nauyin amana, da ba su riƙa yin abin da suke yi ba akan abubuwan da ya shafi dukiyar gwamnati. Amma yau sai a wayi gari a ɗora mutum akan shugabanci, a bashi amanar ma'aikata ya riƙe. Waccan mota batir ne kawai ya mutu, sai ya sa a aje ta shekara guda ruwa na dukanta. Wancan lagireto ne kaɗai ya lalace, ya aje ta shekara 3 ruwa na dukanta. Waccan waifa ce kawai ta lalace, sai ya tara kayayyakin gwamnati lokaci guda, sai ya sa a yi gwanjansu, kuma ya turo wani mutum ta bayan gida ya saya waɗannan kayan, in an saya ya zuba kuɗin aljihu. Kuma ya je wani guri yana ba da labari cewa wai wannan jihar ba su da kuɗi, ya kamata su yi ranci. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce alƙatalu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa al'amanata waddai. Kashe mutum da za a yi ranar tashin alkiyama a wajen yaƙi, a kashe mutum a wajen yaƙi, yukaffiru kulla shay'in, yana kankara kowane zunubi, illa al'amanata waddai, amma bai kankara amana, bai kankara bashin mutane da ka ci biya. Manzon Allah ya ce yi uta bil abdu yawmal qiyama, zaka ga an zo da bawa ranar tashin alkiyama, walau qutila fi sabilillah, ko da an kashe shi ne dan Allah, fa yuqalu lahu addi amanatak, sai a ce miƙa amanar da aka bashi. Fa yaqulu ay rabbi kaifa, ya Allah ya zan yi, duniyan ma ta wuce. Sai a nuna mai wani abu kamar wannan abin da aka bashi a duniya, ya sulmiya a wutar hawaye ya ɗauko shi, sai ya ɗoro a kafaɗar shi, abin ya kucce. Manzon Allah ya ce hakaza ya fa'al abadal abidi, haka zai yi har abada.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Yau mutane ba su ɗauki amana komai ba, amma suna so su zama shugabannin al'umma. Dubi yadda ƙasar Najeriya take, ƙasa mai arziki, ƙasa mai ni'ima, ƙasa mai amfanin gona. Duk abin da aka kawo ƙasan nan aka shuka zai yi amfani, kuma za a ci moriyar wannan abun. Aka wayi gari ƙasa mai kama da irin wannan, mutum a zo a ɗora shi akan amanar shugabancin kayan mutane, ya mai da kayan nan nashi. Yanzu a gwamnatin da ta gabata a baya, a gwamnatin da ta gabata a baya akwai wata mata da ta riƙe wani shugabanci a ƙasar nan, ɗanta dai yake yi tsakanin Najeriya da Ingila yana karatu. Tsakanin Najeriya da ƙasar waje, kuma ba kuɗinta ba, kuma kuɗin gwamnati ne, haka ake wannan facakar. Alƙur'ani mai girma Allah ya gaya mana, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Alƙur'ani mai girma Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat ila ahliha. Allah yana umurtar ku da ku miƙa amanoni zuwa ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, kuma a yayin da duk za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi da adalci. Inna Allah ni'im ma ya'izukum bi, ma dalla da irin wannan wa'azi da Allah yake maku. Inna Allah kana sami'an basira, Allah mai ji ne mai gani. Akwai wani hadisi a Riyadus Salihin na wani mutum wanda ake kira Kirkiratu. Kirkiratu, ɗaliban ilimi masu karatu sun san hadisin. An je yaƙi, Kirkiratu ya fita yaƙi ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama yaƙi an tara ganimar yaƙi, sai ya ɗauke wata alkyabba ya ɓoye, ba a raba ba, ba a raba ganima ba. Bayan an gama yaƙi sai manzon Allah ya shigo fagen yaƙi, sai a zo a duba wannan sahabi a ce Allahu Akbar, wane ne yanzu su wane suna yana aljanna, sai a yi kabbara sai a wuce. Har aka zo kan Kirkiratu, ana faɗin wannan kalma sai manzon Allah ya ce kalla innahu finnar li abayatin dallaha. Manzon Allah ya ce a'a, Kirkiratu ana wuta saboda wata abaya da ya ɗauka ya ɓoye ba tare da an bashi izini ba. Wai abaya irin wadda limamai ke ɗaukewa. To ya za ka yi da mutumin da ya ɗauke billions na mutane ya maida nashi? Ya zai yi idan alkiyama ta tsaye? Wace irin musiba ce wannan? A ƙarshe, ‘yan uwa al'ummar musulmi, musulmi suna son su ɓata kansu da miyagun ɗabi'u da bid'o'i. Yanzu irin yankin nan namu na arewa, irin Gomben nan, Bauchi, Filato, Kaduna, Zaria da sauran gurare, wai ana ta buɗe wasu gurare na event, guraren da ake haɗuwa da 'yan mata da samari a yi buki, a hole, a yi rawa da suriki da surika da ango da amarya a yi buki. Wannan kuma shedancin da lalata ita ta shigo mana a arewacin Najeriya. Wannan musibar in ba mu batta ba, waɗannan musibin da muke gani sun dabaibaye mu, babu ranar da za su kauce. Ya kamata manya da suke barin 'ya'yansu da matayensu suna zuwa irin waɗannan gurare su bari. Ko kuma malaman sunna, don Allah ku yi haƙuri. Duk auren da aka gayyace ku ɗaura auren, kuka ga an je wajen wannan event ɗin an yi wannan lalatar da shaidancin, to ku ƙyale su, kar ku riƙa shiga cikin harkokinsu, domin izgilanci suke ma Allah.
Allah ya saka ma Malam Nasiru El Rufa'i ba dan ya mutu ba, gwamnanmu na jihar Kaduna. Aka tanaji wani guri za a yi rawa tsirara, aka gaya mai, ya ce kada a yi. Da ya ce kada a yi, aka je aka yi. Cikin dare ya ɗau buldoza da kanshi, daman sunan shi mai rusau, wallahi sai da ya rushe gurin gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ga alhamdulillah.